Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wa lokacin jama'a na duniya ga baki ɗaya sallama ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan muna yi wa kwastomominmu da 'yan uwa da abokan arziki albishir da cewa wannan cibiya tamu ta Markazul Ashab, wanda da aka santa a kasuwa Monday Market kusan 'yan tabarma kafin wannan tila'i ya zo ya faru. To a yanzu mun kama sabuwar cibiyarmu a benin da ke layin 'yan kwanuka kusa da hanyar mashiga Hausari, wato Benin Modu Zarami Plaza. Muna a layin tsakiya, shago B number 12. Kamar yadda kuka sani, abubuwan da muke siyarwa na itatuwan sunna kala-kala dukkan suna nan, sai ma abin da ya karu, sai ma abin da ya yi gaba, tare da mai-mai da muke siyarwa da turarurruka da muke siyarwa gabaki ɗaya, sai ma abin da ya yi gaba da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasancewan kwastomominmu da yawa ba su san inda muka koma ba, kuma waɗansu ba su da contact ɗin namban mu balle su tuntuɓe mu. To a yanzu dai alhamdulillahi nesa ta zo kusa. Wannan shago ne da kuke kallo wanda yake shine a yanzu ya kasance Markazul Ashab Islamic Medicine Center. Muna nan Benin Gwani Modu Zarami wanda ke Hausari, layin 'yan kwanuka, hanyar mashiga zuwa Hausari, shago B number 12 a layin tsakiya na Bene. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuma kuke kallo, itatuwan sunna gashi nan kala-kala. Idan kana buƙatan sari, akwai na sari. Idan kana buƙatan wanda zaka siya kaɗan domin biyan buƙatunka na yau da gobe, duka muna siyarwa. Haka kala-kalan mayuka da turarurruka da muke kawowa na ɓangaren sunna duka ga su nan. Idan mai siyan ɗaɗɗaya ne, muna siyarwa. Idan kuma mai siyan sari ne, haka shi ma kuma muna siyarwa. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a waɗannan lambobi da kuke kallo a ƙasan wannan bidiyo, ko ta WhatsApp za ku iya ku tuntuɓe mu insha Allah. Kamar yadda kuka sani dai, muna a wannan wuri dai kamar yadda muka faɗa muku a ainihin wato Gwani Modu Zarami Plaza, layin tsakiya, shago B number 12. Ga dukkanin malamai masu ruƙuya ko malamai masu haɗa Islamic medicine waɗanda kuka san mu a baya kuma ba ku san inda yanzu muke ba, to ga inda muka koma. Waɗanda kuma ba su san ma da wannan shago ba, da wannan shago da yana a wannan beni na Modu Zarami, layin tsakiya, shago B number 12. Dukkanin wasu itatuwa da kuka sani na sunna muna siyarwa ɗaɗɗaya, sannan kuma muna ɗiba muna kuma ba da sarinsa. Haka duk wani mai da kuka sani, man habatu sauda, man zaitun, man na'ana da sauran mayuka gabaki ɗaya da sauran itatuwa gabaki ɗaya na sunna, haɗa da kayan shayi duka, da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kun zo wannan shago za ku samu. Sannan bugu da ƙari, ga waɗanda suke da cututtuka, muna da ƙwararrun malamai a wannan a cibiya tamu waɗanda za su haɗa maka magani, imma maganin sanyi ne, imma maganin basir ne, imma maganin typhoid ne ko malaria, imma maganin ciwon siga ne ko ciwon ƙoda ko ciwon hanta, dukkanin irin ciwo ko larurar da ke damunka ko wani naka, idan ka zo wannan cibiya da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala za ka samu a haɗa maka magani wanda za ka ci ka ji daɗinsa da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ku manta, Markazul Ashab, Beni, wato Plaza na Gwani Madu Zarami wanda ke Hausari, layin 'yan kwanuka, shago B12, shago B12, layin tsakiya, Markazul Ashab. Insha Allah in an zo za a samu malamin mu Malam Abakar a wannan shago da izinin Allah Subhanahu wataala, kuma za a karɓe ku da hannu bibbiyu cikin kyautatawa da murna da izinin Allah Subhanahu wataala. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a waɗannan lambobi ko kuma ku kira mu ku yi mana magana ta WhatsApp insha Allah. Allah Subhanahu wataala ya mana muwafaka, Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.